Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Ga nan wani sirri shi ma na tsintuwa ne, na tsintuwan kuɗi kenan. Sannan wannan ma tsintuwan ake a cikin jaka, kuma masu yawa sosai insha Allah ta'ala. Da farko ana samun kashin balbela, sai a haɗa shi da turaren Lailatul Nasar. Eh, za mu sake nuna muku turaren Lailatul Nasar ɗin. Sai a riƙa hayaƙi da shi a lokacin wuridin, ana karanta wannan aya. Eh, za ku ga farkon shi wallahu galibin ne. Sannan ga ƙarshen nan kun gani ya laɗifo luɗufun lahi. Eh, ƙafa 973 ake karantawa. To insha Allah ta'ala za ka samu kuɗi masu yawan gaske izinin ta'ala. Shi ma in ka kammala ɗin sai ka yi yawo, ka ɗan fita ne yawo haka kan hanyoyi, da izinin Allah ta'ala za ka samu. Masha Allahu, lallai sirrin haka yake. Sannan kun san kowa da irin ƙarfin ijaban shi. To idan mutum ya so ɗaya bai samu ba, kar ya ce zai bari, ya sake maimaita sau biyu, sau uku, har zuwa mutum ya so bakwai ne yana zuwa duba bai samu ba, to sai haƙura, bare samu ba ta wannan sirri insha Allah. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Masha Allah.